Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na 15. A ranar suka koma yawon gidan amare, amma sai da na bi su, dan ya Aziza ce ma ta tambayo min, amma na san dan suna tare da su Baffa ne ya amsa na je. Duk inda muka je sai na goga musu shakiyanci muke tafiya. Mun je ko ina amma banda gidan ya Hadiza. Wai a daren bayan kai da suka hau jirgi zuwa Abuja. Mu dai da Allah ya kiyaye muka bi su, ana azahar muka dawo. A nan suka wuce wai gidana suka fara jere dan kayan su suke jira. Dama sosai suka hada ko ina, ɗaki uku kowanne da kayansa kuma kala daban-daban. Haka falo akwai ƙarami amma kayansa sun fi na babban kyau. Komai na nan yalo ne, ba sirki, hatta kafet da center carpet, ga kayan kallo, TV yar daidai ta babban falon, kanta mai miya kamar mutum ke tsaye. Sai bayan sallar isha suka gama, nan suka baɗe shi da turaren wuta kamin su kulle su fito. Tun safen nan bai koma ba. Alhaji Baffa ne ya hana shi, ya ce wai ya batta ta sha iska, don in tana ganin sa abin ruruwa zai na yi. Da wannan yasa ya tare ɓangaren Abba, dama akwai kayansa nan, tunda Abba ya nuna masa su bai sa ba sai yau. Ana gama sallar isha ya shiga, amma ko ina a rufe, mai gida da gidansa. Wani kiɗin ya ɗauko ya buɗe ya shiga, ba ta nan. Bai damu ba, ya san wallahi da kanta za ta dawo. Tarkacen wurin ya kira, tarkacen za ta dawo. Tarkacen wurin ya kira, aka zo aka kwashe har na ɗakinsa, sannan ya fice don bai ga zaman me zai yi ba. Ganin ba kowa a cikin su, ba kowa cikin su Hajiya Fulera, ya san ita ce jagaban wannan tafiyar. Su Hajiya Salma kawai ya gani. Dama ko cikin kanku baya hada, ko cikanku baya hada su da shi, baya musu magana, ba sa masa, in ba rashin mutunci ne motsa ba su tare sa a yi kaca-kaca. Dama baya ragawa uban kowa a cikin su. Suna dawowa Alhaji Baffa ya kira su nan suka shaida masa sun gama. Ya ce to su kira masa shi a waya. Suka kira shi ya zo, har Baffa sai da ya kira da su ya Ashiru kai dukkan su mamakin kiran kowa yake. Dan ya kalle su, ya kalli babban yaya, sannan ya ce, "Nuhu, ku faɗa wa ɗanku an gyara wa yarinya ta inda za ta zauna da shi, amma ba zan bashi ba sai ya yo mata lefe na yar gata nan da shekara guda, sannan sai na bashi ita, amma ko gobe ya kawo sai in bashi ita haka nan." Ba wanda ya tsammaci maganarsa a lokacin, amma sai ji suka ya ce, "Haba dai Alhaji, shekara sai ka ce bana buƙatar ta." Salati kowa ya saka, ana juyawa ana kallon sa. Mursisi ya ɗauki kansa. Alhaji Baffa ne ya ce, "To tunda kana buƙatar ta, na ga komai kafin jibi, ga sanan sai ka ɗau matarka." Tashi ya ce, "Ba matsala ya, ba matsala ya Hasiya, ina wurin anti, ba matsala ya Hasiya, ina wurin anti Mama, duk ku taho, duk ku taho. Kai Ashiru, iyayen gulma, kowa ya san na yi ko na kira, kowa ya san na yi ko na kira matanku na ce musu kun tafi zance, da kowa ya san na yi ko na kira matanku na ce kun tafi zance." Da sauri suka miƙe suna sai da safe da dariya aka bisu nan suka ɗunguma ciki don amsa kiran babban yaya. A ɗakin antin Mama ya zauna ya ce kowace ta ɗauko wayarta ta rubuta masa abin da zai saya da wanda zai saya wa Hajara. Kamar wani game haka kowace ta ɗauko wayarta ta shiga rubutu, ta shiga rubutu, sai da kowace ta gama ba ma ya sai koyi da kowace ta gama. Ya Hasiya da ya Mabaruka su dama 'yan kasuwa ne, suna sai da atamfofi, lesuka da dai nau'in kaya duk na mata.
Har lefe suke haɗawa in kana buƙata. Cewa yayi kowacce ta tura, zai duba da safe zai musu magana. Haka suka yi. Washe gari tun 9 ya shigo nan ya ba su uban kuɗi, ya ce su je kasuwa, shi zai je wani wuri ya siyo akwatin. Abin nasu kamar wasa, sai gashi zuwa yamma sun haɗa kaya kamar hauka, dan komai ba na wasa aka siyo ba, kuma bai sayi kaya masu arha ba, masu tsada ya saya kuma gasu da yawa. Su suna wannan, anti Mama kuma tana haɗa min kayan gyaran jiki. Ba sha ba sun ce ban sha ba, sun ce ban kai wannan matsayin ba, jikina dai ake gyarawa. Nan da nan a kwana biyun nan na ƙara canzawa sosai, kuma tun daga ranar bai kuma gani na, ko da kuwa ya shigo gidan ne haka zai ƙaraci mitar sai ya fita. Har fushi wai an hana shi gani na. Kayan da ya ware wa Hajara ya ɗauka ya kai ɗakin ta ya aje mata su. Su ma in ka gani ya kai lefe uku na wasu. Alhaji Baffa da Baffan mu ba su faɗa wa kowa ba, suka nufi gidan su Hajara. Da yake uban shi ma uwar ta shanye akan yaron, ita ya kira musu, amma matar nan ta rufe ido ta ci musu mutunci. Ba ƙaramin bacin rai Alhaji Baffa yayi ba. Suka dawo gida.
Suna cikin faɗa wa Iyo abin da aka musu ya shigo a ƙofar, ya tsaya ya gama jin su sannan ya shiga. Shiru suka yi, nan ya dube su. "Ku ci gaba da maganar ku mana, ai ba ni ya ce ku je ba. Yanzu Babba sai ka biye wa wannan tsohon ku je wancan gidan da kun bar sa, ai wallahi Hajara da kanta za ta dawo. To amma maganin mu Habib sai dai mutanen ba su da kirki gaskiya." "Ba komai Baffa, kar ku damu, ku yi haƙuri." Alhaji Baffa dai ya shiru, abin bai masa daɗi ba. Antin Mama ba tare da ta yi shawara da kowa ba, dukkan kayan da ta jima tana siya da wanda ta fita yau ita ma ta siyo. Ta kira ya Mabaruka da ya Ruma suka yi ta jirar kayan suka kayo suna kaiwa nan suka bare da barewa suka saka a inda ya dace. Sannan kaf kayan mata na adon gida da na buƙatar yau da gobe sai da ta siyo. Sai abin ya zama su suna ta lefe, ita tana ta gyaran yarta. Labulaye kamar za ta buɗe kanti haka ta je ta yo wasu waɗanda za su dace da kayan gidan anti da kayan gidan. Antin Mama dai kamar ba kuɗi take kashewa ba. Katon show glass mama ta man fal da turaren wuta. Dama ya Aisha a washe gari ta koma gidanta don haɗo kan kayan turare, don haka da sassafe ta iso. Dukkan wanda ya kawo turare dama akwai wani show glass ɗin nan ake duk wanda ya kawo kayan turare show glass ɗin nan ake zubawa. Kafin yamma gidan ya haɗa zamna amarya far gata, abin ba magana. Iyo da aka kai ta ta gani sai ta fashe da kuka, wai ita ce yau a ɗaki na. Allah mai baiwa. Washe gari kamar sabon biki haka gidan ya cika da mutane har da amaran mu. Kwana 2 ana sallar magariba antin Mama ta zo ta sa ni a gaba na yi wanka, da kanta ta shirya ni. Ganin tana farin ciki sai ni ma na dage atamfa mai kyau da hijabi ta bani na saka. Bayan underwears komai sabo da yake Alhaji Baffa yayi kashedin yi min faɗa, yayi kashedin yi min faɗa. Ba wanda ya min faɗa, yan uwana da iyayena ne suka tattara ni zuwa gidana kamar yadda na ji suna faɗa. Masha Allah kowa ke faɗa. Sai da duk suka ƙara gyara ko ina sannan suka fita suna min dariya wai sa ga yadda za a yi wannan zama ina cikin gida. Biyo su na ina cewa sai na yi wata ban shiga gidan ba ma. Su dai dare suke, su dai dariya suke, ni ko a jikina wallahi. Basu jima da fita ba sai ga su yaro ma da ya Fatima sun kawo min kayan akwatunan. Naga kayan da yawa sai na ta murna. A ɗayan ɗakin suka aje. Sannan yaro ma ta kalle ni, "Gobe da safe ki fidda duk wanda kike so a ɗinka miki, sai ki kira ni da wayar babban yaya, zan sa a zuwa ɗauka a miki ɗinkuna ma saka mai gida tsalle." Tsallen kuwa ni ma na ce to. Sannan su ma suka tafi. Ɗakunan na fara shiga ina kallo, daɗi kamar ya kashe ni. Wai nan duk nawa? Wayyo da wayyo! Da na leƙa kicin kamar na ihu dan daɗi. Ɗayan ɗakin da na ga ya sha ado, ga kayan kantama kantama ga kaya kantama kantama, komai ma ɗakin special ne. Kai ga toilet ƙato mai kyau. Sai na fito na kulle shi. Wannan ɗakin babban yaya ne tunda ya fi kowanne kyau da haɗuwa. Juyawa ne na kama ƙugu. Wannan ɗakin a nan za mu riƙa ƙarƙashewa, kallo da wasa mu biyu abinmu. Na yi wani tsalle ina harba ƙafa. Falon na dawo na zauna ina kallon ƙofa ko zan ga shigowarsa. Na jima ban ji motsinsa ba. Na miƙe a kujera na kwanta, ba jimawa ne bacci. Kun ji fa wata amarya, to siyan baki fa da nake ta buri. A hankali ya turo ƙofar ya shigo da sallama. Tura ƙofar ya yi turfe ya gama shigowa kan kujera ya hangi ni ina bacci. Dariya yayi, to fa ita wannan amaryar haka ake yi tun angon bai zo ba kin yi bacci. Ledar hannunsa ya ajiye ya zauna a bakin kujerar. Yana zama na buɗe ido kamar wadda aka tasa. Hada ido maka na turo baki ina kau da kai. Murmushi ya mai na yi kuma madam ɗin babban yaya? Agogo na nuna masa ya kalla, kada kai ya sorry amaryas, na je siya miki kayan tarbar amarya ne, ko hannu su kau kike so na zo? Kai na kada, ai da ba zan kula ka ba ma. To kin gani, taso ki sako kasa ki ci abinci in baki tsarabar shigowa gidana saboda kin faranta min rai, kin yi abin da na jima ina buƙata. Da sauri na sako gabansa na zauna, shi ma ya sako ledojin ya buɗe. Wayyo, ana kawowa amarya kaza, ni kilishi da ice cream aka kawo min. Ci ne ita ina ta dariyar abin, ina ta dariyar abin. Bayan mun gama na tura kayan can gefe na matsa na haye cinyarsa ne daren hannuwa na ya miƙe ya riƙe duka biyu yana kallon fuskata. "Kina so na?" Kai na girgiza alamar a'a. Murmushi yayi, "Me yasa?" Baki na turo, ai na raina wannan tambayar ne babban yaya. Kai fa a jini na kake, me zai sa kuma sai na soka ko na kaunace ka bayan kai ne ni? Hannaye na ya buɗe ya rungume ni. To dan Allah komai ya faru.
Kar ki bar gida ko ki ce zaki je zaki gaji, gara ki kai karata a min faɗa. Dariya nai na ɗago, ai ba zan kai ƙarar ka ba ma, sai dai mu duk sai dai mu da ku da kyau manyan mata. To zan gani kuwa, amma yanzu rufe idonki. Rufewa na ina dariya, hannuwa na ya ziraro a warwaro, sannan ya sa zoben sarƙar wuya na ya cire, ya sa min yatsa, ya sa min wata, sannan ya ɗauko ɗan kunnen. Buɗe to, buɗe, buɗe to. Buɗewa na sarraf, na miƙe na fara juyi ina murna, sannan na sufa na faɗa kansa. Na gode babban yaya, na rasa ma me zan ce. Fuskata ya shafa, na rufe ido ina kwantar da kaina a kirjinsa. Mayar da hannayensa ya rungume ni sosai, da wannan na kuma bacci. Shi wallahi da ya ji shiru ma bai zata na yi bacci ba. Da ni ya miƙe tsaye zuwa ɗaki, aka yi sa'a wancan na ƙarshen ya buɗe. Yanda aka yi wa ɗakin ya masa kwantar, yanda aka yi ma ɗaki ya masa ya kwantar da ni, ya ja ya tsaya yana kallo na, yana kallo na. Shi mamaki ma abin yake basa, a shekararsa 36 shine yake auren yar shekara 16, dan bata kai 17 ba. Toilet ya wuce ya yi alwanka, sannan ya zo ya shirya tsab, ya sha turarensa mai sanyin kamshi. Sai da ya hau gadon sannan ya kalle ni. Kayan sun min nauyi. Tashi ya fara cire min sarkar, sannan hijabin. Dogon wuya na ya shiga bi da kallo yana murmushi. Allah ya gani yana son Nana. Dan kwalin ya cire, gashin ya zubo mai a hannu. Murza shi ya kai fuskar sa kaina yana shakar kamshin da yake dagowa, yake kamshin da yake dagowa ya ji da yake dagowa ya kifo ni kirjinsa, ya zage zip din farar habbas ce kawai a jikina, ba ruwansa. Haka ya zara rigar yana ɗago ni. Wani irin bugawa kirjinsa ya ganin yadda breast ɗina suka yi dam. Ko a mafarki bai ɗauka zan zama haka ba. Ganin abin zai ɗaga mai hankali yasa ya kwantar da ni, ya zara siket ɗin, sai ya zara siket ɗin, sai ƙarami fari tas mara kauri. Cinyoyi na ya shiga bi da kallo suna ta kyalli. Hannu ya kai ɗora a kai ya limshe ido, zuciyarsa na bugu da ƙarfi. Janye hannunsa ya kwashe kayan ya sa a gefe, sannan ya kwanta a kusa da ni. Sanadin ya kwanta a kusa da ni, sanadi na ya yanke hukunci ni zan zama amaryar, zan zama aminiyar jikinsa, yasa ya janyo ni ya ɗora ni a kansa. Na ƙara bajewa kuma kamar ina a katifa. Tunda muka fara bacci ranar sai da ana shiga sallah sannan ya buɗe ido. A sannan ya sauke su a kaina. Daga ni sai pant. Ya Allahu, komai ya kama a gabansa, komai ya kama a gabansa yana a haka. Ya saki murmushi yana ƙara rungume ni. Shi dai bai taɓa gani, bai taɓa jin shiga, shi dai bai taɓa su ba, gashi sun taɓa shi. Ganin zai makara ya kwantar da ni yana mayar min da siket ɗina, amma banda siket ɗin sannan, amma banda babban siket ɗin. Sannan ya shiga toilet ya yi alwala ya fito. Kayansa na jiya ya mayar ya fita a gidan zuwa masallaci. Bai daɗe da fita ba na tashi ina miƙa da hamma. Ɗakin na shiga bi da kallo, sai kuma na yi dariya. A shefa ɗaki na ne wai. Kai Allah ya wa baba albarka, Allah ya ji kansa. Wai wannan ɗakin duk nawa. Ina saukowa a gadon na ji ni empty. Kallon jikina ne na kwashe da dariya. Kai babban yaya, kalli yanda ya yi mini, ya gama gane min jiki. Ko da yake ai shine mai ni, kullum ma a haka zan na kwana, ko na sa riga sai na cire. Ai antin mama ta ce na lura da abin da ya fi so a jikina, in fi ba wa wannan wurin kulawa zan fi burge shi. Baki na cije na shiru kawai, na haɗa kai ni sannan na haɗa kai ni na san me nake sakawa kawai. Na shige toilet ni ma na abin da zan fito na hau sallah. Ban jima da idarwa ba na ji ya shigo a wurin. Bai a wurin ne saurin kwanciya ina munsharin ƙarya. Ko da ya shigo kallo na kawai yayi, taɓa baki. In zaki tashi ki tashi yarinya, wannan minsharin ma bai miki kyau ba. Buɗe ido na ina dariya. Darling yayi, ina kwana? Ƙarasowa yayi inda nake ya duka. Haka ake gaida miji? Da sauri na tashi zaune ina dafa kafaɗar shi. Ya ake yi to, koya mini. Tashi ya tsaye ya ja da baya ya zauna, sannan ya miko min hannu. Kamawa ne na tashi zuwa inda yake. A cinyar sai ɗora ni ya min kiss a kumatu ya rungume ni. Haka kawai nake so baki magana ba, haka kawai nake so baki ba tare da kin yi magana ba ya wadatar. Tashi ne nace to bari a yi sample. Kwatantawa ne, amma ni nawa kiss ɗin har da baki sai da nawa. Murmushi, na ji daɗi da yadda kika saki jiki da ni. Shagwaɓa fuska ne. To me kake tunani da ni? Me kake tunani da ni fa ko babban yaya? Wallahi zan iya rayuwa da kai ɗaya ba kowa, kuma ba zan je gun kowa ba. Na ya fari da ido, wani daɗi ne ya kama shi, bai san sanda ya rungume ni ba yana min kiss a fuska. Tashi ki kwanta, na ga bacci kike ji. Saurin tashi ne daga jikinsa. Bacci kuma? Wanka zan yi wallahi, na sha kwalliya. So kake sai su Yayyus ɗin can sun zo sun tarar da ni kamar kurar wasa. Dariya ya saka. To afuwa, tashi ki wankan kai ni, tashi ki wankan kai, ni kwanciya zan yi. Tashi ne daga jikinsa, na ja hannunsa ya miƙe, muka zagaya ɗayan ɓarin. In kika ganni sai ki ɗauka, in kika ganni sai ki ɗauka da na zan kwanta a hankali na tura, na zan kwanta a hankali na tura shi ya zauna, sannan na kama kafaɗarsa na kwantar da shi. Komai nake sanin komai nake sabin ido yayi yana bi na da kallo. Bargon na ja masa na fara jijjiga masa kafaɗa. Yi bacci, yi baccin ka babban yaya na Nana. Hannuwa na ya kama ya min kiss yana murmushi. Har ga Allah ya ji daɗin abin da na masa. Shafa fuskar sa nan idanuwansa suka rufe cikin gashin kansa. Na tura yatsuna ina murzawa. Murmushi kawai yayi. Sai da na ga ya saki fuskarsa sannan na tashi da sanda na shige toilet kamar wata uwar mata. Haka na fesa wanka na ɗauro towel. Ban bari na jiƙa gashi na ba dan ya ɗau gyara sosai. A hankali na fito na fice a ɗaki zuwa ɗayan inda aka saka min kayana. Kwalliya na sosai, ya sa riga doguwa ta atamfa ta min ɗas, sannan na karkata ɗaurin ɗan kwali na baje gashi ya sauka har fin tsakiyar bayana. Sannan na fesa turare, gyara kayana na fito da towel ɗin na mayar wancan toilet ɗin. Sarkata ta jiya na kwaso na saka, na dawo falo. Ina zama na ji ana kwankwasawa. Tashi ne na buɗe. Siya Hasiya ne. Dariya ne ko da sassafen nan. Kallon juna suka kwashewa da dariya. Kallon juna suka yi suka kwashe da dariya. Sannan amarya, to mu tafiya za mu, shine muka zo mu ga idan amaryar tamu. Dariya ne ido na kuma to gashi nan ral, ku shigo. Shigowa suka yi nan suka aje kwanukan hannunsu suna bi na da kallo. Ya Fatima ce ta janyo hannuna na zauna a kusa da ita. Ke wannan sarkar fa? Dariya ne. Babban yaya ne ya ce na faranta masa, shine ya bani wai kyauta. Baki suka kama suna zaro ido dan su sun fahimci me wannan maganar take nufi, amma ni ban fahimta ba. Shi ya faɗa musu. Ya Mabaruka ce tace to a dage da faranta masa ba dare ba rana, mu ai haka muke so. Yana ina ne? Bacci ba yake. Ƙara kunshe dariya suka nan suka ta sa da magana, waccan ta ce kaza, waccan ta ce kaza, kuma duk na kwashe wallahi sun dan daɗe, kuma duk na kwashe wallahi sun dan daɗe sannan suka tafi. Sai kuma an kwana biyu. Wayyo ni kurciya, ko irin dan jin ba daɗin nan ma in ji a garau nake ji na, ba wata damuwa. Bayan na rufe ƙofar na je na buɗe abincin na gani ban ci ba, na rufe na koma na zauna. Ba jimawa na koma ɗakin, ina shiga yana buɗe ido. Da gudu na je na haye kansa. Babban yaya ta so ka ji wata magana, amma kai wanka tukun. Kai ya ɗaga mini ya miƙe ya shiga toilet. Mamaki ne ya kama shi ganin ruwan wanka, kuma da ya taɓa ruwan ya dace da daidai da lokacin. Yana shigewa na gyara inda ya bari, sannan na fita zuwa falo. Ko da ya fito babu kayansa a ɗakin. Wayar sai ya ɗauka ya kira. Ba jimawa ya fito falon. Ina ganin sa na gwalo ido sannan na rufe. Wayyo babban yaya, ka sa riga, kalli jikinka. Dan murmushi ya ƙara so inda nake. Ban sani ba sai ji ya zauna a kusa da ni. Kan na yi wani motsi ya ɗauke ni can ya ɗora a kan cinyarsa. Ƙara damƙe ido nai. Buɗe idon nan ki kalle ni.